Sako na farko, daɗa jimami da addu'a dangane da abin da ya samu yara 'yan makaranta 'yan mata mutum 25 a jihar Kebbi waɗanda 'yan ta'adda suka sace. Tare da cewa irin wannan matsala akwai ta a wajaje da dama, ko mu nan jihar Kano, kamar yadda labarai suka nuna, wajen mata biyar masu aure an kwashe su a yankin Shanono da Tsanyawa. Duk da wata daga cikinsu, kamar yadda ake cewa, ta kubuto ta dawo, har ita ce take ba da labari. To amma wancan jumilla na 'ya'ya mata 'yan makaranta guda 25 a jihar Kebbi da aka ɗauke, adadin ya yi yawa, da haka shi ya sa mutane da kafafen watsa labarai suka fi yaɗawa. To muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Ubangiji ya ƙwato waɗannan bayi nasa. Allah ya dawo da su cikin iyalansu, cikin ‘'yan uwansu da danginsu lami lafiya. Allah ya tsare mutuncinsu, ya tsare rayuwarsu. Da dukkanin al'ummar musulmi waɗanda suke fuskantar wannan ƙalubale a duk inda suke, ya Ubangiji, da ƙarfin tsikonka da isarka, Allah ka ƙwato su. Kuma muna kira ga hukuma ta ci gaba da yin dukkan wanda take iyawa wajen yin wannan. Abu ne mai matuƙar muhimmanci kuma haƙƙi ne da ya rataya a wuyanta. Musamman mai girma shugaban ƙasa da kuma sauran gwamnoni na jihohi. In za a tsayar da komai don a ƙwato irin waɗannan mutane, to ya cancanta a dakatar saboda ƙimar rayuwa. Kuma duk wani mai imani ya rinka tuna inda shi ne ko wani nasa irin wannan abin ya samu, ya zai ji. To ƙa'idar imani shine shi mumini da ɗan uwansa mumini kamar gini ne, shashi yana ƙarfafa shashi. Kuma mumini da ɗan uwansa mumini kamar gangar jiki ne, duk inda wani ɓangare ya kamu da wata cuta ko matsala, to duk sauran jiki sai ya ɗauka. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Wannan shine sako na farko. Sako na biyu, magana akan hotunan malamai da ake ta mammannawa a jikin adaidaita sahu, musamman malaman Ahlus sunna. Wannan abun da wasa da wasa ya fara wuce gona da iri, ya fara wuce makaɗi da rawa. Da matattu ake yi wa, yanzu kuma an dawo har masu rai. Ba na mantawa da idona da kunnena, na san lokacin da Malam Jafar yake korar masu sai da kasuna waɗanda suke zuwa masallacin Uthman ibn Affan da ke ƙofar gadon ƙaya da kasuna masu hotunan Malam Abubakar Gumi. Yana tsanantawa wajen hani akan haka. To daga baya kuma, bayan Malam Ja'far ya rasu, shi ma sai aka zo ana nasa. Na sha jin yana faɗa yana Allah ya isa, bai yafe ba shi duk wanda ya masa wannan. La'alla da yawan waɗanda suke wannan ba su san wannan ba. To mu da muka sani muna sanar musu, kuma Allah ya fi mu sani, don haka shi a wajen Allah ya kuɓuta. To yanzu gashi nan malamai da yawa, na dawo daga tafiya, akan hanya na ga hoton wani malami a jikin wani adaidaita sahu. Wata hikimar Allah, wallahi ina shiga gida sai wani kira da daga Abuja. Yake gaya min, malam kaji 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 kaji, sai ya ce yanzu kuma Abuja na kama yafi na kowa yawa. To Allah ya zama shaida, ba mu yadda da wannan abu ba. Duk wanda suke yi a rashin sani, to su sani su ji tsoron Allah su daina. Duk wanda kuma yake yi alhalin ya sani, to Allah ya isa tsakaninmu da shi, ba mu yadda ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya rawaito hadisin, yana cikin Sahih al-Bukhari, farkon abin da ya jawo bautar gunki a duniya hoton mutanen kirki ne. Jikokin Annabi Adamu, ya gusa da ya ƙuƙa da Nasra, duk salihan bayi ne, amma bayan mutuwarsu sai aka koma yin hotunansu. Daga nan tafiya ta tafiya har aka koma ana musu bauta, wanda wannan shine sanadiyar da yasa Allah ya aiko Annabi Nuhu duniya dan ya zo ya ƙalubalanci wannan bautar da ake wa hotunan mutanen kirki. Har Allah yake gaya mana, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira. Suka maiwa da Annabi Nuhu martani, suka ce ku rabu da shi, kar ku daina bautar iyayen gijinku, kar ku bar waddu, kar ku bar yagusa, kar ku bar ya'uqa, kar ku bar nasra.
Sai Allah ya ce wa qad adallu kathira, sun batar da yawa daga cikin mutane. Kaga ba fa su suka batar ba, amma hotunan su ne suka zama sanadin batar bayan sun bar duniya. To da haka tafarkin sunna ba irin wannan tafarkin ba ne. Idan ƙauna kake wa malamin sunna, to kai aiki da abin da ya karantar da kai, ita ce ƙauna ta gaskiya, ta nan ne zai samu lada. Amma kai ɗauki wani hoto kana yawo da shi a gari da sunan ƙaunarsa, in dai malamin sunna ne na gaskiya, wannan baka burge shi ba, in ya gani ma haushinka zai ji, bal shi zai fara faɗa da kai. Haka da Allah waɗanda suke wannan su daina. Kar ku damu da cewa ana yi wa wasu, ba ruwanmu. Mu ba karantarwar mu bace. So in sun ga za su yi, za a yi musu, su je su yi ta yi. Amma dai a sunna wannan ba karantarwar sunna bace ba. Da haka da Allah ƴan uwa ai hattara. Kuma duk wanda ya ji wannan saƙon, idan ka ga wani yana yi ta hanyar da ta dace ta nasiha, ka isan masa da saƙo. Ɗan uwa, wannan ba ita ce soyayya ba. Su waɗannan malaman ba wannan suka karantar ba, ko ba sa son wannan abin. To wannan shine saƙo na biyu kenan. Saƙo na uku, titibiri ƙauren mata. Bahaushe ya ce daɗi na da gobe saurin zuwa, kuma ya ce ramin ƙarya rare ne. Kwanan nan lokacin da za a yi zama da ni, ba abin da bai faɗa ba ko? A yi kaza, a matsayin shi ya nuna littafi, to yanzu duk an yi an gama. Shi yanzu an ce ya zo ya nuna, duk ya firgita. Sun zo sun ce su ba za su zauna ba, su sai da ka'ida kaza, su kaza, su kaza. Ka taɓa jin mai gaskiya an ce zo ya nuna gaskiya ce sai da ka'ida? Lokacin da zaka faɗa ka'ida ka sa wa mutane ka faɗa? Sai lokacin da zaka nuna musu kai zaka sa musu ka'ida? To da wannan kaɗai ya isa duk mai hankali ya gane tafiyar sunna ba irin ta wa'yancan bace. Ita sunna gaskiya da gaskiya ce, malam ya sai malam. An yi muƙabala da Malam Jafar a gidan sarki, sai da ya zama su suke ɓoye kaset ɗin. Shi kuma ya fito ya faɗa, ya ce an yi. Kuma an isa a fito da kasunan a danna a gani, amma aka ƙi. Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. In Malam Jafar ya san bai yi abin kirki ba, zai so a danna kaset? An yi muƙabala da Malam Albani a fadan mai martaba Sarkin Zaria marigayi, Sarkin Zazzau Shehu. Ba a ga kaset ɗin ba? Lokacin da Albani zai je ya kafa sharuɗa. Kwanan nan Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz. Shi ranar da takardar ta fito ma ya zo wajen karatu ya ɗaga ta ya ce muƙabala ta tabbata. Sai gwamnati ce da kanta ta ce ta fasa. Ni lokacin da aka turo min da tawa takardar, na zo na ce akwai wani sharaɗi. Wallahi ba wanda muka gaya wace aka yi kar mu gaya wa kowa. Kawai mu je. Muka kama hanya muka je. Aka ce kar a sa layi. Muka ce mun yadda. Sai da gwamnati ta fara sakan nata muka saki namu. Ba wani sharaɗi da muka sa wa kowa. Ai mai abun faɗa baya faɗa. Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Daka in ka isa, in ka isa, kawai ka ce sami'na wa ɗana muna jiran rana. Amma wai yanzu ƙungiya kaza ta yancin ɗan adam ta fito, ƙungiya wai yanzu ya san wai dokar ƙasa ta ba shi dama, dan haka in bai je ba ba laifi. Dokar ƙasar ta baka dama ka zagi mutane, amma bata ba da damar a tsiye ka kuma a ji hujjarka ba. Wannan wace iya dokar ƙasa ce? Ƙarya kake yi. Ya yadda da dokar ƙasa amma bai yadda da maganganun annabi ba. Zai yi biyayya ga dokar ƙasa amma ba zai ba maganganun annabi ba. To daman alƙawarin Allah ne, duk maƙaryaci ba inda zai je sai Allah ya tona shi. Ya rage wa kai wanda kake tsammanin da gaske yake, to ka gane inda gasken yake. Ko matsafan Fir'auna da aka ce a zo a yi ɗaukure, tahowa suka yi. Sai a ƙarshe da suka ga gaskiya kuma wasu suka yi saranda daga ciki. Amma kai ka ce ka taki gaskiya kuma ka rinka zille-zille, kai ba za ka je ba, kai sai da sharaɗin kaza. Ni kaɗai ne na tsaya a gaban waɗanda suka ci tsaye ni, su 11 ne. Amma kai ka ce wai in an zo da mutum uku sai kai ma ka zo da uku, in an zo da huɗu sai a'a, in za ka zo da wanda zai riƙe maka littattafai madalla. Amma abin da ka faɗa shi wanda za ka zo da shi ɗin shi ya faɗa?
Ai wala taziru waziratun wizra ukhra, ba su suka faɗa ba, kai ka faɗa. In ka san kana da hujja ka faɗa, dan me sai an zo an taimake ka? In taimako ne na a buɗe littafi za a taimake ka, wa zai hana? Abin da aka ce mana mu lokacin da za a yi zama, ka zo da mutum uku 'yan rakiya. Na ce na yarda, akwai 'yan social media na su zo, mai buɗe min littafi ya zo, aboki ɗaya wanda zai riko mana jaka ya zo, haka muka shiga. Amma ba mu kafa sharaɗin tun da su kaza ba ne, to dan ba ne? Kokawa ce? Ai ba dan ba ne, ba kokawa ba ce. To da haka dai wanda yake da rabon gane daidai da gaskiya, Allah yana ta walƙiya ne ana nunawa. Kai da kace za ka yi mana ritaya a studio, yanzu kuma gashi za mu gaba gaba da gaba, ba sai ta fi sauƙi ba ritayar? Ai inda babu ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Ita sunna ta da hankalin maƙaryaci ce, billahi lazi. Wallahi ka kiyaye gamuwa da 'yan izala, gamuwar ba ta da kyau in dai a hujja ce. Wallahi in dai a hujja ce ka kiyaye mu, ba alfahari muke yi ba, tahaddusan ne bi ni'matillahi. Haka manhajin yake. Qul hadhihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Tafarkin manzon Allah tafarki ne na hujja, babu hayaniya, babu harguwa, babu tashin hankali. To sannan abun kunya na wasu sufaye yana daɗa fitowa. Ai mu muna tare da shi, abun nufi kada a ce za a hana shi da ƙarfin tuwo. Wa ya ce zai hana shi da ƙarfin tuwo? Inda ƙarfin tuwo ne sai a ce ya naɗo zaransa a fito kis gadi. Ai dambe, wa ya ce maka dambe za a yi? Hujja ce. Amma su sun san karan ne, don su mun sha karawa da su, ba sa ji da daɗi. Wai suna so su bashi mafaka. Kaico, kaico. Bahaushe ya ce maganin ƙarya hallara, hallara. Da haka abin da muke cewa da kai titiɓiri, in ka haifi ta fuskar hujja cikin uwarka, a haɗu a gidan gwamnatin Katsina. Ranar da duk gwamnati ta ba da sanarwa in ka isa a haɗu. Amma magana za ka je ka karɓo ta court order, za ka yi kaza, za ka yi kaza. A'a. Amnesty za ta kare ka, a'a. Wannan ya nuna muku ba addini yake yi ba, tamore yake yi. Shiga ɗaki yake a kafa masa kamara, ya ci tuwonsa, ya masa karo, ya ta shiririta. Ya ta shiririta. Amma wallahi in gaskiya kake ka zo a haɗu. A ranar za ka gane shayi ruwa ne. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantata. Allah ka taimaki addininka, ka taimaki littafinka, ka taimaki sunnar annabinka, ka taimaki bayinka na gari. Yana daga cikin abin da ya ta faranta min rai. Wallahi lokacin da ake gab da za a zauna da ni, Ahlus sunna kusan kaso 75 cikin 100, duk wanda ya bugo min waya, a ƙarshe sai su ce Allah ya taimaki gaskiya. Ba sa cewa Allah ya taimake ka. Wannan mu tafarkin mu kenan. Allah ka taimaki wa gaskiya. Sau da dama malamanmu suna faɗa, Allah in mu ne akan daidai ka taimake mu, in su ne akan daidai ka taimake su, in namu ne daidai ka taimake shi, in nasu ne daidai ka taimake su. Allah in namu ne ba daidai ba ka rusa shi, in nasu ne ba daidai ba ka rusa shi. In sun isa su yi irin wannan addu'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.